Rayuwa. Na fito ina neman ka ya Muhammad yarda na kankan wata sa'a rayuwa. Ya sai ya Shehu Umaru Fulatani na gaske a cikin yabon ka baya bashi. Shehu da sannu sannu mai fas ai Shehu Umaru ya ce da kai fakar ai bashi. Sai ni malam tukura shi tafiya ce take da harbi mara gurbi wanda dole ke shi. Ya ba taimake ni kar nai bashi. Malam ya ko kan ka baya bashi. Ka san alaran malam ɗahir ka taimaka min a yabon gwanin wajen wata layin kwatantuwa. Salamu alaikum subhanallahi na azim ma'aikin Allah ne ina gaishe ka. Sa'in ji ka ya ma'aikin Allah ka taimaka min ko da barka ne in kanka. Na san wannan na kanka na warke duka cutukan da suke da zuciya suke neman ka. Ya annabi wanke kalbu dodon jinta. Ka saka min san ka mai tsaro a cikinta. Sanya ni cikin maza wayan da ka ware a gobe ranar da diya da dukiya san ba za su iya ba mana komai a rayuwa. Annabi na fito ina neman ka ya Muhammad ya na kanka sa rayuwa. Annabi ne kadai yake bin hanya ta dinga kamshi kuma a fagen fata ya albarka. Shi ne dora wanda ya karye ba kara kare sun ma kaji likitan albarka. Kuma shi ne idan ya ma kyauta ka wuce talauci har abada kamar ma shakka. Annabi ni da kai nake mata hada, kuma ni ka ishe ni dukkan hujja. Mai sanya rabauta yan uwa ya bi Mahmud kar ya kauce ni kuwa har ba zai dace ba a rayuwa. Mai ne wanda ya taka kasawa mutum ya gane sawunsa yan uwa ku fahimta. Amma in ya taka dutse sawunsa zai fito tsarin lafi ba sai Mahmudu na sarkin tsafta. Kuma shi ne ke tafiya da zaki a lokacin kiwo yan uwa ku dinga fahimta. To zaki ya kada ya yi saranta. Adamu ma yan uwa yana yin shaida. To annabi ne fa wanda Allah ya fi so a duniya har san babu ta ƙara bayanin shir'antuwa. Annabi na fito ina neman ka ya Muhammad ya ke da kanka da sama a rayuwa. Annabi na fito ina neman ka ya Muhammad ya ke da kanka da sama a rayuwa. Waye ya furge ruwa fitar so a lokacin da ya so ko a zuciya ya furta. Dutse ya ce da na kai min izini na zama gwani ko zai yi ma ya zama sanyi ta.
Ya ji dabino yana ta kukan gabar hawansa yake wani ta garkuwa ga halitta.
Da ba ainihin haƙƙi siratul haƙƙi. Ko wanda ta sannu mai shan baki. Kawai kai ne rabu rabu shi ne Mahmud ne bayanin a rayuwa. Yin abuwa a rayuwa. Annabi ne kadai yake iya ceto a nan da Allah ya fusata babu mai iya magana. Ita dai yau fa la ta illa billahu abin yawo da hankalin mutum fa ya auna.
Kuma ita ce fa yau malayan babba yau labarin ranar tana firgita na haka damana.
Ya annabi kar ka bar mu ba mu jigata. Dukkan wata wahala ka ɗauke ta.
Sanya mana nutsuwa cikin ruhin rayuwa mu daidai da cikin abin da ya fi